Baya halatta wa musulmi ya je gayyatan aure ko walima wanda akwai saɓon Allah a cikinta, haramun ne, baya halatta. Za mu karanto hadisai, za ku ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gayyace shi walima, amma da ya zo ya ga akwai saɓon Allah a wajen sai ya ki, ya koma. Insha Allah. Don haka ɗan uwa musulmi, ka kiyaye, a duk lokacin da abokinka ya gayyace ka ko ɗan uwanka bikin aurensa, ko kuma ya gayyace ka walima ko dinner, a zo a ci abinci, matuƙar akwai saɓon Allah a wajen, to kai musulmi bai kamata ka je ba. Hadisi na farko shine hadisi ingantacce daga sahabin manzon Allah, wato Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yadda. Yake cewa: sanatu ta'aman fada'autu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi abinci, wato na shirya abinci na musamman, sai na gayyaci manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faja'a fara'a fil baiti tasawir. Da ya zo sai ya ga a cikin gidan akwai hotuna, irin wannan amamman na hotuna a cikin bango. Faraja'a, sai ya koma. Qala, nace, fa qultu ya Rasulallah, nace ya manzon Allah, ma arja'aka bi abi anta wa ummi, me yasa ka koma, fansarka mahaifiyata da mahaifina? Dan Allah ka gaya min me yasa ka koma? Qala, sai annabi yake cewa: inna fil baiti sitran fihi tasawir. Ai a cikin gidan na ga labule wanda akwai hotuna a jikinsa. Wa innal mala'ika la tadkhulu baitan fihi tasawir, kuma mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hotuna a cikinta, shi yasa ban shiga ba. Wannan hadisi Ibn Majah da Abu Ya'la duk sun fitar da shi da isnadi ingantacce. Hadisi na biyu kuma daga Aisha, Allah kara mace da take cewa wato ta siya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam filo, wanda a jikin wannan rigan filo akwai hotuna a jiki. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama alal bab. A lokacin da Annabi ya zo sai ya ga wannan hotunan, sai ya tsaya a bakin ƙofa, falam yadkhul, ya ki shiga. Fa araftu fi wajhihi al-karahiya. Aisha tace sai na gane a fuskar sa kaman ya ki abin da dai baya so. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, ya manzon Allah, atubu ila Allah wa ila rasuli, ina tuba, tuba nake ga Allah da manzonsa. Madha aznabtu, zunubin me na yi, laifin me na yi haka? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma hadhihi namraqa? Fa qultu: ishtaraytuha laka litaquda alaiha wa tusawwidaha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya tambaye ta menene waɗannan, ta ce ai na yi su ne saboda kai, saboda ka gida kai, ka huta, ka kwanta a kai. Sai Annabi ya ce mata: inna ashaba hadhihi suwar, lalle ma abota wa'annan hotuna, wa'anda suke zanawa, wa'anda suke ɗaukawa. Wa fi riwaya, a wani riwaya ya ce mata: innal ladzina ya'maluna hadhihi tasawir, lalle waɗanda suke aikin wa'annan hotuna, yu'adzabuna yawmal qiyama, za a musu azaba a ranar alqiyama. Wa yuqalu lahum, kuma ana ce musu: ahyu ma khalaqtu, kuraya abinda kuka halitta. Wa innal baita alladhi fihi mithla hadhihi suwar la tadkhuluhu al mala'ika. Annabi ya ce duk gidan da akwai irin wa'annan hotuna, to mala'iku ba sa shigansa. Qalat: fama dakhala hatta akhrajtuha. Annabi ya ki shiga wannan gidan har sai da na fitar da wa'annan hotuna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na uku kuma shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, fala yaq'udanna ala ma'idatin yudaru alaiha bil khamr, kada ya zanna akan wato teburin da ya san ana shan giya akai. Kai ne aka gayyace ka dinner, aka gayyace ka walima, amma sai an saka venue in a hotel ne, hotel in kuma wanda ka san wannan kujera mashayan giya suna iya zama, wato mutanen kirki da mutanen banza duk suna iya zama kai, to kai bai kamata ka je ba saboda ka san cewa akwai sabon Allah. Sannan haka a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Umar, a lokacin da ya tafi garin Sham, wato wani mutum ya gayyace shi daga cikin Nasara, sai yayi abinci na musamman ya gayyaci Umar akan ya zo don ya karrama shi da mutanensa. To a lokacin da Umar ya zo sai ya ga wato inda aka gayyace shi cikin coci ne, akwai hotuna. Sai Umar yake cewa: inna la nadkhula kana'isakum min ajli suwarin lati fiha. Mu ba za mu shiga cocin ku ba saboda hotuna da suke cikin sa. Sannan kuma ga hadisin Abi Mas'ud wanda Uqba dan Amr yake cewa anna rajulan sana'a lahu ta'aman fada'ahu. Wani mutum yayi abinci na musamman na walima, sai ya gayyace shi. Fa qala, sai ya tambaye shi: a fil baiti sura, shin a cikin gidan akwai hotuna? Qala na'am, ya ce eh. Fa aba an yadkhula hatta kusira sura, sai ya ki shiga har sanda aka karya wa'annan hotuna, wa'annan gunki da ke ciki, summa dakhala, sannan ya shiga. Da wannan za mu fahimci cewa wato su magabata ba sa shiga inda akwai sabon Allah. Sannan har yanzu idan muka duba su Imamul Auza'i da sauransu, sun nuna cewa su ba sa shiga duk wata gida, duk wata walima, su ba sa halartar duk wata walima wanda akwai kiɗa, wanda za su a cashe a yi DJ, ba sa shiga. To haka kai ma musulmai ake so da kai, idan aka gayyace ka walima ko ɗaurin aure ko dinner, idan babu sabon Allah sai ka je, idan akwai sabon Allah ka ki zuwa.
Ko kuma ka je da niyan ka kawo gyara, ka musu nasiha, ka musu wa'azi, ta yi ko a samu shirya.